Wayar guda na take. Ba kunna ba. أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين والمؤمنين. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخاتم أنبيائه صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya wanda cikin baiwarsa da ni'imarsa ne ya haɗa fuskokinmu a wannan markazi mai albarka domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda aka saba gabatarwa a kowace rana ta Ladi. Yau muna ranar 16 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Darasinmu na baya muna da cikin wannan sura mai albarka wanda ita Suratul Fatir, wanda idan ban manta ba mun tsaya ne a aya ta 28 ko da bakwai. Da bakwai. Yau za mu tashi aya ta 28. Muna fatan Ubangiji ta'ala
Da tara ne za mu tashi.
Na'am.
Da tara.
Da tara ko? Na'am. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ainihin fahimtar da mu hukunce-hukuncen da ke cikin wannan sura ya kuma ba mu damar yin aiki da shi. Domin shi Alkur'ani littafi ne wanda Allah madaukakin sarki ya aiko wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dan al'ummarsa ya zamanto ta sa shi a cikin rayuwarta gaba ɗaya. Shi yasa ma da aka tambayi Ummina Aisha radiyallahu anha dangane da khulqun nabi sallallahu alaihi wasallam, dabi'un manzon Allah, sai ta ce kana khulquhu qur'ana, dabi'un annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani ne. Idan kaga manzon Allah kai kace alqur'ani ne ke tafiya da kafafunsa, domin yana bin umarnin da Allah ya yi masa a cikin alqur'ani gaba ɗaya, yana kuma barin duk abin da Allah ya hane shi a cikin alqur'ani. Haka muna fata mu yi koyi da shi, wanda shi kaɗai ne ɗaya ɗayan mutumin da aka yi koyi da shi ake samun tsira. Muna fatan Allah ramma yana shirye ya karanta mu ci gaba insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Na'am. Ubangiji.
Ubangiji ta'ala yana ba da labari dangane da muminai waɗanda suke karanta littafin Allah kuma suke imani da shi, Allah ya samu daga cikinsu, kuma suke aiki da abin da Alƙur'ani ya yi umarni da shi. Da daga cikin abin da Alƙur'ani ya yi umarni shi ne tsaye da sallah da kuma ɗaukan abin da Allah ya hore maka na arziki ka taimaka wa wanda ba shi da shi, ko ka taimaka wa hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya yarda ita, shine hanyar ta taimakon addinin Allah. Wayannan mutane babu shakka Allah ya yabe su a cikin wannan littafi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu siffanta da irin wannan siffa. Ubangiji ta'ala ce innal ladina yatluna kitaballah, lalle ku sani waɗanda suke karanta littafin Allah. Ashe ya ishe ni farin ciki a wayi gari ina daga cikin wanda nake karanta littafin Allah, shine Alqur'ani. Dan kusan akwai za ku samu wata idan kika buɗe mata Alqur'ani da shi da zane a gurin ta daddai ne, bata san alif ba balle lamu balle ta karanta shi, kun bai dame ta ba. Zaka samu tarihi na duniya za a yi da ita, duk wani gaba da aka ɗauko ta zance za a iya a yi da ita, amma idan an zo wajen Alkur'ani ka wannan bai shafe ta ba, ba ta san shi ba, kun ba ta damu ma da ba ta san shi ba. Ashe ke da Allah ya hore miki zaki ɗauki Alkur'ani ki buɗe ki karanta, albishirinki Allah ya ce innal ladina yatluna kitaballah, lalle ku san wa'innan da suke karanta littafin Allah. Idan kina daga cikin masu karanta Alkur'ani, Allah ya ambace ki ko bai ambace ki ba? Ya ambace ki tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, Allah ya ambace su a wannan aya. Abu na farko kenan, wa aqamu salata, kuma suna tsaye da sallah, ba suna yin sallah ba, mu kiyaye. Yin sallah daban, tsaye da sallah daban. Gurare daban daban a cikin Alkur'ani mai girma Allah ta'ala yakan yi zargi ne ga masu yin sallah kawai, irin sa fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masu yin sallah. Shine waɗansu suka ce to kaga sallah ma kenan ya kamata kal ayi, masu mummunan fahimta. To ai ya kamata su kara gaba, allazina an salatihim, wanda suna sallah amma ba su damu da ita ba. Irin yadda Allah ya ka labarin munafikai, wa iza qamu ila salati qamu kusala.
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى.
Idan sun tashi yin sallah su munafikai, sai Allah ce za su tashi da kasala. Da sun ji an kira sallah sai ransu ya riƙa ɓaci, wai har lokaci yayi tun yanzu, da ƙyar dai a tashi dan kala ce ba sa yi. Kila ba wata saboda dai a gidan biki ne kowa yana sallah bari ta yi, ba ta damu da sallah ba. In an tashi sallah ma cikin kiwuya. Can wani gurin Allah madaukakin sarki sai bayani akan sallar mushrikai, ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية.
Sallar da suke yi a ɗakin Allah hargowa ce da hayaniya. Kaga ashe galibin sallah da Allah yake ambato in ma suke ganin zargi ne ake ga masu irin yin wannan sallah din. Amma duk inda Allah zai magana cikin Alkur'ani dangane da sallar da ke tseratar da mai ita, sai Allah ya ce aqamu salata wa yaqamu salata, aqamu salata, ko ina sai Allah ya kama magana a tsaye da sallah. Shi yasa a nan bayan Allah ya yabi alladhina yatluna kitaballah, masu karatun Alkur'ani, masu karatun Alkur'ani sun ji daɗin su. Wata tsohuwa ce ta je Maka, sai aka ba ta labarin falalar karatun Alkur'ani da falalar alhazai. Da ta dawo gida sai ta ji wasu suna karanta Alkur'ani, ta ce ku yi shi, da muka je can shi ma mun ji an ce yana da kyau, daga mu sai ku, wa daga su alhazai daraja ya masu karatun Alkur'ani. Eh, ku yi shi, shi ma mun ji an ce yana da kyau, daga mu sai ku, daga su alhazai sai masu karatun Qur'ani kenan. To da haka Allah ya ce ya tulu da kitaballah, waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqamu salata, kuma suke tsaye da sallah. Ma mana aqamu sala? Mutum ya riƙa sallah da ilimi. An iya alwala, an san hukunce hukuncen tsarkin yadda ake yin shi a shari'a, an san yadda ake alwala, yadda kuma alwala bata yi ba, da yadda alwala ta warware, da yadda ake tada iqamar sallah, da yadda ake yin kabarar sallah. Dan zaka samu da yawa musamman daga cikin mata, wata ba maganar sallar ba, kalmar shahada ma bata iya ba, ko la ilaha Illallahu ko la ilafa da makamantan irin wa'annan ne. Kaga wannan sallah gonta aya ko matsala. Wa aqamu salata, masu tsaye da sallah Allah ya ce kenan ana yin sallah ne a cikin ilimi, kuma ana yin ta tare da kiyayewa haƙoƙin sallar tun daga tsarki zuwa alwala da karatun sallar da ruku'unta da sujudarta da tsayuwarta, ba ana yin yadda aka dama ba, kuma ana yin ta a cikin lokaci. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce da tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mal afdal, wai a cikin ayyukan ibada wanne ne yafi daraja yafi lada? Sai manzon Allah ya ce mishi bi as-salatu ala waqtiha, yin sallah a cikin lokaci. Summa ayyun, sai mi, sai ce mai summa jihadi fi sabilillah, sai mutun ya riƙa birrul walidain ko summa birrul walidain, sai mutun ya bi yayi kyautatawa zuwa ga ma'aifa. Na uku sai ya tambaye shi sai mi ya ce sai ka riƙa ba da gudunmuwa don ɗauka addinin Allah. Yace wannan manzon Allah ya gaya mana su, inda na nemi ya kara mana wasu da ya kara mana. Zaka mu kiyaye, Allah ya ambaci masu karanta Alkur'ani da masu tsaye da sallah. Hatta annabawa suka roƙon Allah ya sa su daga cikin masu tsaye da sallah. Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ya daga cikin addu'o'in da ya baya ya gama wa Allah ibada, ya ce rabbi ja'alni muqimus salati wa min zurriyyati.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Dan kusan tsaye da sallah babban abu ne da daga cikin buƙatar musulmin kirki Allah ya taimake shi ya riƙa tsaye da sallah. Ga annabin Allah Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salam ya gama aikin da Allah ya bashi shi da ɗan shi, ginin Ka'aba. Yana tawassuli da wannan aikin, yana roƙon Allah ta'ala, rabbi ij'alni, ya Allah ka sanya ni daga cikin masu tsaye da sallah, ka sanya zuriya ta ma ta zama tana daga cikin masu tsaye da sallah. Allah ka amshi addu'a ta. Wai ka taba zama ka roki Allah ya saka daga cikin masu tsaye da sallah? Ka taba tashi ta kankanar ta karo kaga ya kamata ka roki Allah madaukakin sarki ya saka daga cikin masu tsaye da sallah? Tsaye da sallah babban matsayi ne a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce masu karanta littafin Allah wa aqamu salata suna tsaye da sallah. Abu na biyu kenan. Abu na uku sai Allah ce wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suna ɗauka daga abin da muka arzuta su da shi. Saboda hikimar Allah da ya tashi bayanin taimako akan addininsa sai ya riƙa cewa daga abin da na baku. Wai dan ka san in har zaka wa Allah rowa, ka tunawa cewa shi ya baka, ba wai ƙoƙarin samun ka ba ne ka mallaka. Duk abin da ga Allah ya hore maka na arziki, Allah yana tuna maka shi ne ya baka, shi ne ya baka ne kuma ya ce ka bayar. Shi yasa Allah ya kara wa sayyidina Abubakar Siddiq yarda. Baya nan aka saukar da wata aya a cikin Alkur'ani mai girma, aya da ke kiran al'umma musulmi su taimaki addinin Allah da abin da Allah ya ba su. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tunatar da sahabban manzon Allah da al'ummar annabi akan taimakon addinin Allah. Kai har ta kai ya nuna musu ɗauka a ba da kamar ramce ne. Manzon ladhi yuqridullaha qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Aha.
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Dan Allah ya nuna musu abin da suka ba da biya zai yi, sai ya ce manzal ladhi yuqridullaha, waye zai baiwa Allah ramce, rance mai kyau, dukiya tsaftatacciya ta halal, ka meka ta a inda Allah ya ce a bayar. Ramce ne ka bai Allah fa, ramce ne. Kuma Allah idan ka bashi ramce ba irin ni da kai ba ne, in ka bani ramce zan mayar maka abin da ka bani ne. Amma sai Allah ya ce fa yudha'ifuhu lahu adha'afan kathira, ni sai in linka masa linki mai yawa. Dan kar ka tsaya kana wata wata kace kalan ba da in talauce, sai Allah ce wallahu yaqbudu, Allah shi da yake talautawa, waye busu kuma shi ke ba da arziki ya shimfiɗa maka shi kai kamar kai kawa kanka. Sayyidina Umar sai je ya lissafa duk abin da ya mallaka, ya ɗauko rabi ya zo zubi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane suka ce kai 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 watsi abin da Umar ya duke shi gaba ɗaya, kun babban dan kasuwa ne, ba wani mutum ne talaka balle a ce irin abin da muke da a yanzu, dan abin da kake kace kai barin ba da goma Allah ya bani. A'a, shi mai arziki ne, amma sai ya raba dukiyar gaba ɗaya rabi, sai ya zo ce gaba ɗaya Ya zube ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce mishi, ya Umar, me ka rage a cikin dukiyar taka ga iyalinka? Sai ce na bar musu rabi kamar haka. Manzon Allah ya mishi addu'a. Aka ce wa zai iya irin wannan abin in ba Umar ba? Sai na Abubakar bayana. Shi sa lokacin da Umar ya ka dukiya ta yau dai sai na riga ya Abubakar. Dan ba wani abin da zai zo umarni daga Allah na aikin alheri sai ya riga kowa aikata. Yau dai baya nan, yana riga shi. Ashe bai san ba sanin hanya ya hisab koko. Shi sai na Abubakar yana zuwa da aka karanta ma aya sai fashe da kuka. Yace yanzu yau Allah ya yi ta cewa mu taimaka mu ciyar, mun kasa bayarwa, har ta kai rowar mu ta kai rowa, Allah yana tambayar mu a matsayin ramce. Allah da ya ba mu shine yake cewa wai mu ramta mishi. Kawai sai je yasa aka tattara mai duk abin da ya mallaka na dukiya da kadara da kuɗi tsaba da menene menene, sai tattaro gaba ɗaya bai rage komai, sai zo zubi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ya Ababakar, me ka rage wa iyalinka? Yace na bar musu Allah, san Allah da manzansa. Shi bai rage komai ba. A nan ne sai da Umar ce to wallahi ba na ƙara gasa da kai ya Ababakar, dan ba wanda zai tsere da kai sai ka tsere masa inda aikin alheri ne. To shi yasa Allah yake tunawa waɗanda suka mallaki wani abu a hannunsu idan ana maganar taimakon addinin Allah, sai yake cewa wa anfaqu mimma razaqnahum, suke ciyar da abin daga cikin abin da muka azurta su da shi. Sai Allah ya ce sirran wa alaniyatan, sukan badawa a ɓoye, sukan badawa a bayyane. Shi ka'ida ta musulunci za ga abu ne wanda yake an yi shi ba kuntatawa. Idan ka ɗauki dukiya ka ba da a gaban idan mutane, an ce a taimaki addinin Allah ko a taimakawa wani da wani, sai ka ɗauka kowa yana gani ka ba da, kuma ka san aka san me ka ba da, wannan ma ka yi daidai. Amma da za ka tashi badawar ka ɓoye, to shi ne fa zama alkhairi. Yasa Allah ta'ala ce in tubdu khaira fa ni'mahi.
تبدوا الصدقات فنئما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله غفور رحيم.
Ubangiji ta lati in tubdu sadaqati, idan kun tashi ba da sadaka, idan da za ku bayyanar da ita gaban kowa ku ba da, fa ni'ma hiya, madalla da wannan abin da kuka yi. A zo a taimaki addinin Allah, sakatare na ba da miliyan guda. Kai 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 miliyan. Ta lalle wannan ya ba da. Allah ya ce madalla da haka. Wa in tukfuha, amma da za ku ɓoye ta. Kaga a nan gurin sai Allah ya ce wa tutu hal fuqaraa, ku ɗauka ku bai talakawa. Kaga ashe sai malamai suka ce akwai inda aka fi so a bayyana ya hilada, akwai inda aka fi so a ɓoye. Idan ana magana akan a taimaki addinin Allah, to ka huto ka ce ni na ba da kaza dan ka sa mai ragwanci ya dage. Yanzu a nan gurin misali mun ce a taimaki addinin Allah, ko ga wani abu za a yi na taimakon al'umma ko taimakon wani wanda ya shiga cikin wani hali, sai ya ce ku taimaka. Wata da ta yi tsaye ta ce to malam ni a rubuta min na ba da jika 100 in wata ya mutu, ko kuma jika 50. Dan Allah ke da yake so ke ma ki ce kin ba da, ke ku dala 100 yake so ki ce ki yi magana. Sai kiga ke ma an kira da kin dage kin ce to ni ma dai a sa mini jika 20. Kaga me ya kai ki kika ƙara dogon zango wacce da ta bayyana. Shi yasa duk irin taimakon da za a yi irin na gangami, fito ka bayyana kuma ka yi gaugawa. Shi yasa Usman bin Affan, manzo Allah daman duk abin da ya tashi na taimakon addini sai ya wai sahabban shi. Za a tafi wani yaki, ya shajja'a su ya ce ku zo ku ba da gudunmuwa don taimakon addinin Allah, ku zo. Yana Usman ya fito ce na ba da doki 100 da guzurin mahaya mutum 100 da raƙumi 100 da wane ne wane ne 100 da abincin kai. Manzala ya sake zawa da yayi wa'azi ya wa'azi ya ce Allah ya ba da, yayi ta ƙarin ƙarawa. A ranar sai manzala ya ce kai duk abin da kake so aikata ya Usman, ba abin da zai hana ka shiga aljanna daga yau. Kaga a hili ya fito ya bayyana kyautar, kowa na ji, amma dalilinta manzon Allah ya ce dan aljanna ne shi, komai ma ya aikata aljanna dai an riga an bashi ita, ba wani abin da zai hana mai shiga aljanna. Kaga a nan gurin taimako ne amma na bayyane, kuma Allah ya mishi wannan kyautar. Amma idan an zo ɓangaren taimakon talakawa, Idan zaka taimaki talaka, to a nan gurin Allah ya fi so ka ɓoye, saboda idan ka bashi a gaban idan mutane zai ji daɗi, to amma sai wani ɗan ƙasƙanci ya kama shi, ya fi ƙarfin gwiwa. Yanzu yana zaune a cikin mutane ba shi da ko jaka ɗaya, da ya tashi ka bi shi, in ya sha kwana ka sha kwana ka sanna mai jaka 100, sai ga ya dawo ya canza kama, ko yanzu ya zama wani jarumi jarumi mai ƙarfi. Da za a ce ka bashi a cikin mutane zai ji daɗi, amma ya sanyi kare, kuma kowa ya ji yau wani jaka 100 aka bashi a gabanmu. Da an ga ya san riga ba sa ta cikin kuɗin da muka Alhaji ya bashi je ne a gabanmu, ko ba haka ba? An gaishe ya je wani ya ta haji a gabanmu aka bashi jaka 100. Ka kai ne ka taimake shi, amma kaman ka tona mai asiri. Da ɓoyewa kai ka bashi, in an gaishe sabuwar riga ba san bai ina ya samu, an ga ya ce wani ba san bai ya samu, an ga ya sai wani ba san ina samu kashin ka rufa mai asiri. Shi yasa Allah ya ce in tubdu sadaqati bani imahiya, idan kuwa bayyana sadaka a wajen bayar da ita, musamman sadakar da ake so a zaburar da mutane, to yi ƙoƙari kai ka ce na ba da kaza, kuma da gaske da niyyar Allah ya sa wani ma ya dage ya ba da. Da za ka yi shiru baka ce ka ba da ba, akwai Alhaji irin ka da shi ma ba zai ba da ba. Yau Alhaji wani ma bai ba da ba, ni zan ba da. Kuma in ka ɓoye ka ba da, bai san ka ba da ba, shi ba zai ba da ba. Amma jin wance ta ba da, wance ma ta ba da, wance ma ta ba da, ke sai kirkirin to ni na tsaya a baya, ke ma sai kice na ba da kaza. Wa'annan da suka ce sun ba da su suka ƙarfafa miki wannan aikin na alheri, kinga sun taimake ki. Kaga shine bayyana alkhairi a wani gurin kenan. Amma idan talaka ne zaka bai ka taimake shi, wa in tukfuha, da zaka ɓoye, wa tutu hal fuqara, ka je ka dabka wa talaka, sai kai sai shi, Allah ya ce fa huwa khairul lakum, wannan yafi zama alheri a gare ka saboda ka bayyana a gaban idan mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sadaqatul khafi, sadakar da mutum ya ɓoye, tadafa'u gadab rabbi, tana tunkuɗe maka fushin Allah. Idan kaga al'amuranka sun lalace, komai ka buga akwai matsala, al'amarin duniya ya sha maka kai, yi ƙoƙari ka yi sadaka a ɓoye. Idan Allah ne ya fushi da kai, to lokacin sai Allah ya yarda da kai, sai ya yi maka damuwa. Shi yasa na daga cikin siffofin mutane guda bakwai wa'inda za a ajiye al'arshin ƙarƙashin al'arshin Allah a ranar da babu wata inuwa sai inuwa al'arshin Allah, ranar kiyama kenan, wanda idan ya tashi ba da sadaka yakan badawa hannun nashi na dama da ya ɗauko ya ba da, hagun ma bata san menene dama ta ba da ba. Shi yasa duk abin duniya akan yi shawara, amma banda alheri. In za ka yi alheri kaka yi shawara, ka riƙe wannan da kyau. Duk abin da ka san alheri ne, kyauta, taimako, agaji, su ba shawara. In dai ka ce ka yi shawara, to wallahi in ba sa ba sai ka samu shaidani na cikin mutane ko na aljanu ya shiga cikin zuciyarka ya sa maka wasi-wasi, ka wasa. Ba shawara. Shi yasa akwai wani mutum yake so ya saya wani abokin shi gida, suna tare da shi, sai ya shawarce shi ya ce wani akwai wani ba Allah abokina ne, tun ba mu da shi ni da shi, yanzu Allah ya mana hali, ina so in saya mai gida, ya ka gani? Ce wani abu ne mai kyau, to da Allah ka sa a nemo gidan saidawa dan mu saya mishi. Kullun sai ya tambaye shi wa ba samu gidan ba, sai ce Alhaji ba samu ba. Ya ke garin ba gidan sai ya ce gidan ne duk manya ne Alhaji. Har wata ce kai mu je ka gwada mini gidajen da aka nuna ma. Sai ya zo ya ce kaga wannan ma, kaga wannan yayi yawa, wannan bai katuwa, shi mutum wanda ba shi da shi inda ya samu inda zai tsuguna ma ya ishe shi, wannan Alhaji yayi tsada, ya ce to shi gira a nemo wani. Da aji an gwada mashi wani ya zo shi ku shine za a saya bai sani ba. Ya je ya samu wata narkeke bila katuwa sabuwa, ya ce mu je ga wata an gaya mani, suka je. Ya ce Alhaji wannan, ce a haba da Allah Alhaji wannan ai wannan ba irin wannan bace ya kamata a saya. Ya ce wani iri za a saya? Ce bari a kori ya gwada mini wani gida yana nan shine daidai. Ya je diba tsohuwar unguwa irin tsohon gidan nan na laka ya dan rurrube. Ya ce to kaga wanda gashi cikin mutane, kuma gashi wannan ya ishe shi, wanda bashi da shi ya samu wannan ai ya ishe shi. Ya ce yanzu wannan za mu saya mishi, tun muna yara tare muke da shi, tun ba mu da shi Allah ya hore mu ne yanzu. Shi yanzu ko gidan bashi. Ya ce Alhaji wanda ya ishe shi, na ce maka. Ya ce to shi kenan aje a yi ciniki. Aka nemo dillalai aka yi cinikin gida. To ka san idan an yi ciniki akan amsal karzikin mutane don a yi shaida ko? In an ji za a yi mai ake cewa da takardar certificate de bank.
Ya ce to kawo katin ka don aje a rubuta takardar shaida, sai ya ba da. Da ya je ya ce to takardar wannan gidan ku rubuta sunan wannan mai kartikin shine ya saya gidan shi ne.
Hawla wala quwwata illa billah.
Tsohon gida, rubabban gida, ɗan kunkumi a lungu. Sai da aka cika, aka kawo takardu complete original. Shi kenan sai ya ɗauko wani takardar gidan da kartakin shi ya ce to ungo, ya ce mai Alaji, ya ce a daman gidan kai ne zan sayawa, gashi kuma da sunanka aka rubuta gidanka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga mutane ko an yi ta samun gidaje da kike su ta Alaji wanda yayi yawa, yayi yawa, wanda ba shi da shi, duk yanda aka iya samu ba ya ishe shi ba. To haka mutane suke. In dai kin tashi yin alkhairi, in dai kin san alheri da kake shawara da kowa, in ba haka wallahi sai kin ci karo da matsala. Kaga na farko an samu jinkiri kafin a sayi gidan ma, saboda ya sa shi gaba. A haka ma sai da ya matsa mishi ya ga da gaske ne ya fara nemowa da kanshi, ya nemo wata katuwar bila ya ce zo mu je ga wata tayi, da ya zo ce wannan Alhaji ka ina wannan ba irin ta ba ake saya, ba irin ta ba. Eh, ya ce yau wata ne za sa, ya ce akwai wani wanda ya gwada mana wani muje shine daidai. A gaide aka sa mai tsohon gida. To wani ɗan adam kenan. Wallahi cikin mutum 10 kaɗan za ka samu daga cikin biyu ko uku ko ɗaya wanda zai baka shawara mai kyau idan ka tashi yin alheri. Wani fa kawai da ka ce ina son baiwa da kaza, kawai sai zuciyar shi tana motsa, cikin shi yana ciwo, zuciya tana motsa, kawai shi bakin ciki yake, dami za a bashi. Ɗan adam kenan mai wani gane hali. In an yi zafi ya ce an yi zafi, in an yi ruwa ya ce an yi ruwa, in an yi sanyi ya ce an yi sanyi. Shi haka yake inda ɗan adam ne, ba mai iya mai sai ubangijin da ya halice shi. To mu dawo karatunmu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce suna bayar da abin da muka arzata su da shi sirran wa alaniyatan, a ɓoye su ba da, su fito kuma gaban jama'a har da su ce sun ba da kowa ya ji, su koma a ɓoye su taimaka da shi zuwa ga talakawa. Ubangiji ta'ala ce wa'innan masu wannan siffa guda nawa? Siffa guda nawa ce? Guda uku. Karatun Alkur'ani, tsaye da sallah, taimakon addinin Allah da dukiya. Allah ya ce yarduna tijaratan lan tabur. Wa'annan mutane da suke da wannan siffa wallahi su ne wanda suka kaunaci ko suka aikata wani cinikin da ba a faɗuwa. Duk mai karatun Alkur'ani wallahi a rayuwar shi baya tozarta. Idza kunta fi hamman wa gamman wa kurbatan, idan kana cikin damuwa da bakin ciki da halin kaka na kai, aka ce faqra'u kitaballah, je ka karanta littafin Allah, yanzu ka min alham, shi kawai zai yaye maka duk wannan damuwa, musamman kana karanta shi da tadabbari. Karatun Alkur'ani mai girma, lokacin da za a binne ka cikin kabarinka, lokacin nan zaka san muhimmancin karatun Alkur'anin da kai. Qur'ani bai barin mai shi har cikin kabari, sai ya ɗabi maka kewa. Shi yasa wajibi ne dukkan musulmi ya riƙa karanta Alkur'ani. Na daga cikin imani da Alkur'ani karanta shi. Duk wanda bai karanta Alkur'ani akwai karamcin imani da Alkur'ani tare da shi, ko waye shi. To mu riƙe wannan karatun Alkur'ani na ɗaya. Abu na biyu, tsaye da sallah. Sallar nan ita ce aiki na farko daga cikin ayyukan ibada wanda Allah zai fara bincike a kanta ɗaya bayan ɗaya, falla falla. Idan sallar ka ta yi kyau to ka tsira, ka rabauta, duk sauran ayyukan da kai na ibada ko da akwai kurakure ciki sai Allah ya karɓa maka. Amma wallahi ana bincike sallah akwai matsala, to ayyukan ka duka sun samu matsala, ba wanda Allah zai karɓa. To da haka abu na biyu shine tsaye da sallah. Abu na uku, taimako, bayarwa. Wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu. Allah ya ce kuma duk abin da ka ɗauka ka ba da ni sai na mai maka gurbin. Idan Allah ya tashi mai ma gurbin, ba irin yadda ka ba da zai baka ba. Na zo bawa kisalor bawan Allah ai da yake da dirhami ɗaya, ya je zai sayi abinci, je wani yana ce a ba da fi sabilillah, sai bai kame kawai zo gida ya kwanta. Da aka jima sai ga wani ya kwankwasa mai ƙofa, ya zo ya bashi dirhami guda 9, ya ce Alhaji wani ya aiko ma, amma bai gaya mashi kawai bai gaya mashi, ya ce Alhaji wani ya ce a kama, ya ce alhamdulillah. Sai dai kuma ya ɗaki ya risa kasa aka maka irin wannan envelope kin ko ai sai ka ɓuya kake lissayi, sai ka gano nawa ne tuku zaka ba da labari.
Da ya irga sai ga dirhami 9, sai ya wuto a guje bin mutumin ya tada sai ta kai ya ka zo. Ya ce wannan saƙon ba ni aka ce ka kawa ba. Ya ce a ni wallahi kai aka ce ka kawa. Ya ce a'a ba nawa ba ne, inna wani ba haka yake ba. To nawa ne naka? Ya ce inda nawa ne ya fi haka. Ya ce a ni haka aka ce in kama, kun yi alƙawari ce ban yi alƙawari da shi ba. Ce to ni haka ya ce in baka. Ya ce to in ku haka ya baka ka bani, to sai mun je gaba da gaba, in na ji shi ne ya ba da haka tuko zan karɓa. Ya ce to mu je. Ka san mara gaskiya da ƙoƙari ko? Sai da suka kama hanya ga da gaskiya yake, sai ce ke da Allah zan tafi ka, wai kai waye ga maka ya haka? Ya ce ƙwarai ku akwai wanda ya gaya mana haka. Yo wani dalili ne gare ka? Ya ce ni dai ina da ya haka, to da Allah rufa mana asiri, kai dai dirhami 10 ne aka baka, sai na buɗe na ɗauki ɗayan a matsayin tukuci. Ya ce yanzu na ji magana. To me yasa baka gaya min ba? Ya ce eh dan tsoro ne kalan gaya maka ibani. Kaga mara gaskiya ko? Ya ce amma ina so ka gaya mini me yasa kace yayi haka? Ya ce Allah ya ce man ja'a bil hasana falahu asharu amsalha, duk wanda ya zo da abu kwara ɗaya na kirki ya ba da dan Allah, to falahu asharu, yana da 10. Ba wai za a bashi ba ne, tun ma Allah ya baka. Falahu asharu amsalha, yana da gomar wannan, Allah ya mai gurbin da shi tuni. Wa man ja'a bis sayyi'atin fala yujza illa mislaha, wanda ya tafka tsiya ɗaya kuma za a saka mashi amma daidai ita. In ka wuto kai tsiya ɗaya to ka shirya kai ma sai maka tsiya guda. Shi yasa magabata da sun ga an musu wani abu wanda yake ya bata musu rai, sai su tuna cewa to akwai abin da suke tsakaninsu da Allah, shine Allah ya jarabe su da wannan. To kaga yaqinin su da alqur'ani kenan. To shi yasa Allah ya ce masu tsaye da sallah suna karanta alqur'ani, suna ɗaukan dukiya su ba da a fili a asirce, yarjuna tijaratan lan tabur. Allah ya ce wa'annan mutane sun yi wani irin kasuwanci da ba haɗuwa a cikin shi, babu haɗuwa. Sawaban inda Allah la budda min husuliha, suna da wani lada a wajen Allah wanda ba makawa sai sun sadu da shi. Sai Allah ya ce liwafiyahum ujurahum. Allah ya ba su wannan damar ne na karanta alkur'ani, ya hore musu yin sallah, ya hore musu dukiyar da suke da ta bisa rowa ne don ya cika musu ladansu cikakke ranar tashin alkiyama. Wa yazidahum min fadlihi, kuma yayi musu ƙari a cikin falalarsa. Dala ɗaya zaka ba da, abin da kake da shi gaban Allah ranar tashin alkiyama, nassin alkur'ani daga 700 zuwa linkin balinki. Kama sali habbatin ambata sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Sai Allah ce wallahi yudha'ifu liman yasha. Shine wa yaziduhum min fadli, Allah zai kara musu gurgurdan falala. Yanzu ni da kai muna iya ɗaukan wani abu ɗaya mu ba da, sai Allah ya ba mu lada goma goma, amma ƙarfin imanin ka in ya hinawa kai sai a kara maka wata falala kuma daban wanda ni ban same ta ba. Shi yasa ayyuka za mu tashi bar kai tare, kaga za mu zo mu yi sallah sahu ɗaya, amma ranar sallah mu ɗaya ne. Annabi ya ce idan aka yi sallah akwai wanda bai samun ladan sai kashi 1 cikin 10, wani 2 cikin 10, wani 3 cikin 10, ushiruha, tisuha, sumunuha, haka manzo Allah ya zana har zuwa ƙarshe. Ƙarfin tsoron Allahnka da nutsuwarka a cikin sallah shi yake baka fifikon samun lada akan wani. To duk ayyukan ibada, mutumin da yake da tsoron Allah a cikin aikin, yake da ikhlasi a cikin aikin, shi yake da wani ƙarin falala daga Ubangiji tabaraka wataala sama wanda bai kai shi ba. Allah ya ƙara mu jin tsoronka da ikhlasi cikin ayyukanmu. Innahu, domin Ubangiji tabaraka wataala gafuru mai yawan gafara ne, Allah ta gafarta mana. Shakuru kuma Allah mai godiya ne, Allah yana da godiya. Allah gwani, shi ya halice mu, shi yake rayar da mu, shi yake mallaka mana komi. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Shi yake shiryar da mu. Ba za mu iya shiryawa ba in ba shi ya shiryar da mu ba. Shi yake cewa bai yi aiki kuma biyan mu zai, amma kuma in kuka yi aikin sai ya gode muku. Saboda Allah bi Allah ya ce shi ya kasance shakurun ne, mai yawan godiya ne ga bayinsa. Allah ka samu daga cikin bayanka wanda za ka godewa. Abin nufi a nan gurin li qalilin min amal, Allah yakan gode wa bayin shi da wani dan kaɗan da suka aikata daga cikin ayyukan alheri. Aikin alheri baya kaɗan. Idan an tashi maganar taimakon addinin Allah, to ɗan abin da kake da shi ka ba da, ko mun kankantar shi, ai babu tafi shi karamci. Karka ce sai yana da yawa, saboda Allah shakur ne, Allah mai godiya ne ɗan kaɗan daga cikin ayyukan da bayansa suka yi, ya linka musu shi kuma linkin balinki a ranar samun sakamako. Sai Allah ya ce wallazi auhayna ilayka.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Ubangiji ta'ala yake gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Muhammad alaihi salatu wassalam, Allah ya ce wallazi auhayna ilayka, wannan wanda ya wahayi zuwa gare ka, ko da wannan abin da muka yi wahayi zuwa gare ka min alkitabi na cikin littafi. Allah ya ce wa Annabi huwal haq, wallahi shine gaskiya. Abinda Allah ya aiko a cikin wannan littafin Alkur'ani to shine magana ta gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma duk abin da ke cikin Alkur'ani ya gaskanta sauran bayanan da suka gabata a cikin littafin da aka aiko a annabawan farko ne. Allah sai ya ce inna Allah, lalle ku san Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bi ibadihi, dangane da bayinsa, la khabirun, shine mafi sanin halin da suke ciki. Idan aka ce khabirun bihim, wato ya kasance masani ne, masani kuma mai ba da labari a gare su. Da haka Allah sai ya ce inna Allah bi ibadihi, lalle ku san Ubangiji tabaraka wa ta'ala dangane da bayinsa abin da suke aikatawa, da khabirun, zai ba su labari, basirin ku mai ganin su ne dangane da abin da suke aikatawa. Wali hada fadala anbiya wa rasul ala jami'il bashar, saboda wannan ne Allah sai fifita annabawa da manzanni akan sauran mutane. Wa fadala nabiyina ba'dhum ala ba'd, Allah ya fifita annabawa, wani yafi wani daraja, wani yafi wani matsayi. Wa rafa ba'dhum darajat, ya fifita sashen annaba akan sashe wajen fifikon daraja. Daga cikin su ya sanya waɗansu ma suna magana da Allah, irin sa Annabi Musa alaihi wa kallama Allah Musa ta kalima. Wa ja'ala manzilatu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fawqa jami'ihim, sai Allah ya sa matsayin manzon Allah sama yake da kowa daga cikin annabawa, salawatullahi wa salamu alaihi ajma'in. Sai Allah ya ce summa awrasna kitaba.
ثم أورثنا الكتاب الذي اصطفينا من عبادنا. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Ubangiji ta'ala bayan ya tafiyar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya gadar da littafin da ya aiko masa ga waɗansu da ya zaɓa daga cikin bayinsa. Wannan shi ke nuna ba wanda zai san Alkur'ani sai wanda Allah ya zaɓa. Da yadda mutum ya kai da lalaci, inda ka gan shi Allah ya ba shi karatun Alkur'ani da sanin Alkur'ani, to zaɓaɓɓen Allah ne, sai dan ya lalata kansa. Shi yasa a ɗabi'ar malam Bahaushe, ɗan malami ma in yi karatu ko yake abin kirki sai ka dana mai kirari rago da wutsiyar kare ɗan malam. Saboda mi? Shi yasa kake ganin malamai suna da kima a cikin idan mutane, ko su bi Allah ko kar su bi Allah, amma za ga kimar nan tasu je tana ga idan mutane saboda zababbin Allah ne. To idan Allah ya baka Alkur'ani ko ya baki sanin Alkur'ani, to Allah madaukakin sarki ya saki daga cikin waɗanda ya zaba ne. To dan Allah yanzu ko ke kika zaɓi mutane kuma kika ce ga abin da ya kamata su yi, daga cikinsu wasu suka yi wasu suka ƙi, idan kika tashi za ki ɗauke su matsayi guda? Ba za ki ɗauke su matsayi guda ba. Shi yasa akwai malaman Allah, su ne ake cewa malamai magada annabawa. Akwai malamai kuma na duniya, su ne malamai magada arnan baya. Allah ya ba su ilimi, amma suna neman abinci da ilimin, suna sabawa Allah da ilimin, suna karkatar da mutane daga bin hanyar Allah zuwa ga hanyar bata da ilimin da Allah ya ba su. Allah kar ka samu daga cikinsu. Malami ko wanda ya san littafin Allah, darajar shi ba ɗaya ce ba da wanda bai san littafin Allah ba. Akwai wani yaƙi da aka je yaƙin Uhudu wanda an karkashe sahabbai da yawa. Akan yi rami ɗaya a binne mutum biyu zuwa uku. Gawawwakin da za a binne idan an tashi sawa a cikin rami, manzo Allah yake cewa waye ya fi hardar Qur'ani a ciki? Sai a ce wane ne, tunda an san duk wanda suka mutu ko. Sai manzo Allah ya ce ku fara gabatar da shi gaba tukuna. Hatta gawawwaki na matattun sahabban manzon Allah sai da annabi ya nuna wa sahabbansa Fifikon daraja ga wanda yake da littafin Allah ya iya sosai da wanda bai kai shi ba. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam min ijlalillahi ta'ala ikramu zi shaybatin wa habil qur'an. Ya daga cikin girmama Allah, ka girmama mutumin da Allah ya bashi kwanaki har yayi hurhura akan shi. Wannan mutum ka gan shi ka girmama shi, ka girmama Allah. Ko bai baka komai ba, ko bai aihe ka ba, ko bai, inda ka gan shi da hurhura, namiji ko mace, to yanzu yana da wani matsayi a cikin al'ummar manzon Allah. Girmama shi girmama Allah ne. Manzon Allah ya ce wa hamilul qur'an, da mutumin da aka ce maka mahaddacin alqur'ani ne, girmama shi girmama Allah ne. Namiji ko mace, yaro ko babba, duk wanda ya gashi ya haddace alqur'ani, wallahi idan ka girmama shi ka girmama Allah, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka yana daga cikin zama lafiyar al'umma su girmama malamai na cikinsu. Na daga cikin lalata al'umma ka ga malamai ba su da kima. Yau mu diba abin da ke faruwa a makwabtanmu, wannan ƙasa ta kusa da mu, yanda za ga ɗan social media ko ɗan TikTok ko ɗan drama ya kama sunan malami ya zage shi, ya faɗi mai kalmar da ya ga dama, ko ya ce makaryaci ne. Wallahi duk yana daga cikin abin da ya sa bala'i yake yawa a cikin al'umma. Wanda manzan Allah ce girmama shi girmama Allah ne, idan ka ci mutuncin shi, mutuncin wa ka ci? Wanda manzan Allah ce girmama shi girmama Allah ne, idan ka kaskanta da shi, wa kaskantas? Ba za ka yi kaskantar da Allah ba, amma dai alama ce ta kare da Allah, ka walakanta Allah. Da daga cikin abin da yake fada bala'i ga al'umma, lalace al'umma, su rena malaman da suke karanta da su addinin Allah. Wani ba Allah yake cewa yana daga cikin babban bala'in da ya sauka a ƙasar Sudan a cikin 'yan shekarun nan. Malamai su suke da faɗa a ƙasar ada, amma yanzu sai malami ya hau mambari yana hutuba, za a samu wani wanda hutuba bata mishi ba, kawai sai je da ƙarfin tsaya ya sauko shi, kun ba abin da za a yi. Mudiban da Allah ya jarraba ƙasar da bala'i yanzu, Allah ya sauke, Allah ya ba su lafiya kuma ya kare mu. To wannan aya tana nuna mana Ubangiji ta'ala ya gadar da karatun littafinsa Alkur'ani mai girma ga al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai ya ce zaɓaɓɓu a cikinsu. Ba za ki iya haddace Alkur'ani ba, ba za ki iya sanin Alkur'ani ba sai Allah ya zaɓe ki. Sai Allah ya ce sun ma'aurasuna, sannan sai muka gadar ko muka sanya alƙa'ilina bi kitabil azim, waɗanda suke magana da littafin Allah, masu karanta su yi bayani a cikinsa. Suwaye? Allazina stafaina, waɗanda muka zaɓa ne min ibadina, daga cikin bayinmu, maza ne ko mata, yara ne ko manya, duk wanda ya gasu da Alƙur'ani har za su yi bayani da Alƙur'ani, to suna daga cikin waɗanda Allah ya zaɓa. Sai dai kuma a cikin nasu kashi uku ne, in ji Allah. Ba duka aka zama ɗaya ba. Akwai malamai na Allah magada annaba, akwai malamai magada arnan baya. Yanzu malamin da dalili da ana girma shi a matsayin malami, za a kai mishi kuɗi ya haukata kishiya. Yanzu wani malamin Allah ne wanda zai haɗa gaba tsakanin ma'aurata? Wannan malamin Allah ne wanda zai sanya wani tattalin arzikin shi ya lalace ta hanyar sisisirta? Wannan ma malamin Allah ne? Akwai wanda ake kiransa malamai kuma haka aikinsu, ba su da wata hanyar neman abinci ma sai wannan. Kaga na kai wannan malamin in yi aikin shi bayya kundawa kamar yankan wuka, musamman ku uwaye mu mata, sai Allah ne ya shirya. Wallahi wadda ke irin wancan nan ba sa zuwa makaranta. Wannan malami da gani yake yanzu wannan ma shi ma na Allah ne? Wannan ba na Allah ba ne ba, ya zama daga cikin rundunar shedan kenan. Da haka Allah ya kasa malaman kashi uku. Ya ce fa minhum zalimun li nafsihi, daga cikin su akwai masu zaluncin kansu da kansu da ilimin da Allah ya ba su. Saboda me? Suna sakaki wajen aikata abin da yake wajibi wanda Allah ya wajabta shi a cikin littafin. Suna sakaki a wajen riƙe ka'idodi da dokokin da Allah ya musu umarni, kuma suna afkawa duk abin da Allah ya haramta musu a cikin littafin sai ga suna yi. Wannan su ne kashi na farko. Muna roƙo Allah madaukakin sarki kai ya samu daga cikinsu. Wa minhu, daga cikinsu muqtasidun, akwai tsaka-tsakiya.
Su dai ga sunan dai. Wani lokacin za ka same su suna aiwatar da wajibin, suna barin abin da yake haram ne. Wani lokacin kuma za ka same su to sai dai abin da Allah yi. Eh, taba kiɗi taba karatu, in ji malam Bahaushe. Wata ran ka same su suna Allah ne, wata ran kuma ka same su 'yan duniya ne. A yi alheri a ɓangaren alheri, wajen sharin kuma haɗo da su za a yi. Wasu malamai suka ce a muqtasidin almudil wajibat, suna yin aikata dukkan abin da wajibi cikin littafin Allah. At-tariku lil muharramat, kuma suna barin haram. Amma wa qad yatruku ba'd al mustahab wa yaf'alu ba'd al makruhat. Wani abu wanda yake mustahabi ne a cikin ibada ba sai wani abu wanda yake makaruhi ne a shari'a kuma aikatawa suke. Ba ka gansu da babban laihi ba, amma ƴan ƙananan laihi sanannu za a gansu gaba gaba, kun malamai ne. Duk wani aiki na mustahabi na sunna ba za ka ga suna aikatawa, kun sun sani. Wasu malamai suka ce wa'annan su ne muqtasid. Wa minhum sabiqun bil khairat, amma akwai sabiqun bil khairat, Allah ka samu daga cikin su. Wa huwa al fa'il lil wajibat wal mustahabat, su ne masu kiyaye ayyukan wajibi da ayyuka na sunna da ayyuka na mustahabi. Komi idan Allah ya yi umarni a bisa karantar manzon Allah sallallahu alaihi sai kaga sai abin da ya gagare su za su yi ƙoƙari su aikata bakin gurguru. Kuma tarikul muharramat, duk abin da suka san haramun ne wallahi ba za su yi ba. Wal makruhat, duk abin da suka san shari'ar musulunci tana kyamar abin koda ba haramun ba ne karara, wallahi za ga sunna sance su ne masu taka tsantsan da duniya kenan. Wayanda auri duniya ba. Kaga sai mu roki Allah ta'ala ya samu cikin wayanne na farkon, na biyu, na ukun dai ko? To amma sai mun dage. Aiki ne jajir. Kamata kullum mutum yana ƙara zuwa makaranta yana ƙara tsoron Allah. Kana ƙara ilimi, kana ƙara jin tsoron Ubangijinka, kana ƙara ƙoƙarin ibada, kana ƙara nisantar duk ayyukan da suke ba su da kyau. Sai ka zama daga cikin sabiqun bil khairat bi iznillah. Kaga a nan sai Allah ce bi iznillah, wannan bai samu sai da uzunin Allah. Ya Allah ka shirye da mu. Idan Allah ta'ala ya saka daga cikin na ƙarshe, wallahi ka ci nasara. Shi da Allah ce zalika wato wa huwal fadlul kabir. Wannan kuma shine rabo ko falala wanda take babba babu madadinta. Ka wayi gari Allah ya baka ilimi kuma kana ƙoƙarin dabbaka ilimin a aikace. Da abin da ka san wajibi ne zaka aikata, abin da ka san sunna ne zaka aikata, abin da ka san mustahabi ne zaka yi. Ka wannan babbar rahama ce daga Allah madaukakin sarki, Allah ya ba mu ita. Akwai sauran lokaci? To mu je gaba.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Allazi ahalla darul maqamat.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Allah samu daga cikin su. Insha Allah lokaci yayi, a nan za mu dakata. Ubangiji ta'ala ya sa mu zama daga cikin masu samun wannan babban rabo. Abinda muke daidai Allah ka ba mu da kuskuren mu, Allah madaukakin sarki ya yi mana. Allah muna roƙon ka saukar da albarka da alkhairi da aminci a cikin ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmi. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kana mance da kaskin masallaci insha Allah. Kina a ƙoƙari duk lokacin karatu a samu wanda suke tunawa saboda asusun da aka ansa na ranar karatu. Assalamu alaikum warahmatullahi.